To, barkanmu da dawowa. Jaja, kafin mu je hutun rabin lokaci, ka shigo za ka fara mana bayani akan maganan project da kuma contribution da kuma rewards. Na.
To, alhamdulillah, kusan project akwai wani wato fira da muka yi da kai shekara 2 zuwa 3 da ya wuce.
A Katsina ke.
A Katsina. Na ga ana ta repeating ɗin wannan project.
Ai har yau ban samu program da ake dinga repeating ɗin shi ba.
Eh, wato a lokacin mun yi magana ne akan dala 10 da za a ba mutane, har muke cewa in an baka bayan da za a yi ka sai da Sidiran ka da makamancin haka.
Gaskiya
Ashe a daidai lokacin abin da su Sidra suka ɗauko ya wuce wannan lissafin gaskiya. Da suka tabbatar da 'yan Afirka, idan mutum an ba shi wannan dalolin, ƙila zai je ne ya ƙare, wata ta koma tana sai da ƙosai ta restaurant, wani ya koma ya sai gida ya ƙara aure da makamancin haka. To, sai Allah ya sa sai suka ce a'a, ai idea ɗin da suke nufi shine kamfanin ko experience ɗin da kai kake da shi, ka zo za su taimake ka su yi tokenizing ɗin shi. A ko wato ba a ba da dala 10,000 ba, mu yanzu mun gane me suke nufi. Abin da suke nufi shine liquidity ɗin da ake saka ma kowane kamfani in an yi launching ɗin shi, aƙalla suna saka Sidra guda miliyan 1 idan ya fito a 0.01 kenan. Tunda total supply na kowane kamfanin da ta tsallake shine token guda miliyan 100. To, token miliyan 100 sai ya fito a 0.01. It means Sidra tsabar ta an zuba ma wannan kamfanin Sidra miliyan 1.
Duk kamfanin da tsallake.
Eh, duk kamfanin da tsallake, amma in suka tashi sai su ɗauki 10% sai su raba ma core team, a ba su haƙƙinsu. Wa'inda suka yi contribution a ba su haƙƙinsu.
Duk a cikin 10%.
Eh, sannan core team Sidra Start ɗin su kamfanin su ɗauki haƙƙinsu. Haƙƙinsu 16.5 a cikin wancan 10% ɗin. Su kuma wanda suka yi contribution su ma suna da 16.5. Kaga wato da contributors da su Sidra Start kansu da suka yi aikin suna da 30 nawa kenan?
16 plus 16.
16 plus 16, 32, plus 10, suna da 42 kenan. Ku kuma kuna da 34% core team ɗin da kai da kuka wahala kuka yi waye da sauransu. So wannan shi yasa na ce maka a da ashe wato mu muna tura mota ne. To yanzu sai suka ba da dama, kai miner an baka dama an ce kai contribution a kamfanin Salinga TV, an baka dama kai contribution a kamfanin Sadiq Ma Rikicin Kuɗi, an baka dama ka yi a na Oga UI Muhammad, Alhaji M3, Oga Ubaidullahi, duk sun fitar da project.
Jakar shari.
Oga, ah, Jakar Shari was past tense. Ka gane? Sai dai ka je ka siya kai holding yanzu. Oga Imrana shi ma ya fitar da kamfani. Abin da suke nufi shine ku da aka wahala da ku, kuma ku zo ku kawo idean wahalan ku, mu kuma mu taimake ku. Which is wanda ba wani mai kuɗi a ƙasanku, ba wani gwamnati a ƙasanku da za ta yi maka abin da suka yi ma.
Gaskiya ba.
Sannan kuma sai suka ba da dama, a kai ba za ka iya kamfani ba, baka da idea irin na Salinga, eh, fine and good. Amma kai community Salinga ne, eh, to kai contribution. In an tashi Salinga dama ai kayan shi ne, amma kai ma za ka samu. Yawwa. Kuma abun farin ciki shine ba Salinga zai biya ka ba, algorithm ne, distributed ledger. Algorithm ne zai ba kowa percentage ɗin shi. So muna ma Oga Ambassador
Shanu.
Eh, AI Mai Shanu barka da shigowa, shi ma CEOs ne. To alhamdulillah, kusan shi ne muka dinga, wato da muka fahimci abin sai muka dinga tsinkayar da al'ummarmu. Wato jiya muke magana da mai rikicin kuɗi, ina hanya zan shiga Adamawa kamar kusan shekara ɗaya da ya wuce. Sai yayi wani lecture ya ce wai hakiyan sama sai raƙumi. A wannan lecture nashi sai yake roƙon arzikin Akwai wani wanda aka bashi, ina jin shine marketing manager ne ko something manager na GLN da Freelancium. Lokacin muna ƙauyen Turunku. Ka gane? Sai shi yake roƙon arzikin cewa da Allah a ijiye headquarter a Kaduna ko a Kano, ka a ijiye headquarter wancan a Lagos, saboda mutanen mu ke da kaya, kuma mutanen mu su benefit. Wato muna tafiya ne, mai moto na gudu, ina jin voice ɗin ana min ilhamin wayyo Allah wayyo. Dalili shine mu muka yi mining, mu muke da kaya, mu muka contributing wa Freelancium da waye suka yi launching, kuma su za su zo su ɗauke mu aiki. Wato ka ba da kuɗinka kuma kai ne za ka yi aiki. Ka fahimce ni? Sai na fara tunani, why not we? Wai ba za mu iya ba ne? To shine ƙaddara ya sa aka je aka ɗauko Zahid aka sa shi a gaba. Shi kuma da yake akwai yarinta, duk da dai in ya ji zai ce ai ya wuce mu lissafi, amma dai yanzu ƙila dole ka haƙura, mun wuce ka lissafi. Kamfanin Jakan Shari tana sama. An yi launching ɗinta.
Ta riga ta wuce.
To shi kenan. A nan ne za a iya gane lissafi ai da mara lissafi, ko ba haka ba ne? Ka yi succeeding, eh to shi kenan. Na riga ka, eh to kana bayana. Ko ba haka ba ne, malam? Ba yanzu muna sababbin mentor da tsofaffin mentor ba. Ok, kamfanin ka ta riga nawa launching, yanzu Talba yana gabana. Saboda an riga Afrah, Safar na gabana, Nurul Haq na gabana. Ko ba haka ba ne? Shababul Khair ma yana gabana. So haka abin zai dinga zuwa on hierarchy.
Insha
So da ka gane wanda ya zo yau ya riga wanda zai zo gobe Allah ya Fine.
Allah ya riga gama.
So a taƙaice, na je na karɓo certificate daga Adamawa. Na zo wajen mai rikicin kuɗi, na ce mai kaji, ya ce shi ma ana contacting ɗin shi, duk abin da aka yi da ilimin shi a ciki. Muka je wajen Man Tijjani muka mai bayani. To shi ashe akwai ya ɗan sakaye wani abu bai buɗe mana, sai daga baya aka yi ta rigima da su akan rashin fahimtar su. Sai suna ganin ma'ana suna ɗaya daga cikin group da suke tunanin ba za a iya ba. Kuma in ma mutum ya tashi zai saka Sidrar shi, ya saka ƙwaya ɗaya ne ko ƙwaya biyu. Irin wannan dai tunanin nasu. Muka ce ba haka ba ne. Suka dage akan haka, shine mutane suke tunanin kaman wai muna ko hasada da su ne ko muna bai. A'a, ana maganan mu zo ne a bi saiti yadda ya kamata. Idan an zo, I believe mai rikicin kuɗi in ya ga na karkace, tafiya shi zai yi. Web3 bai jiran salin gaba.
Ai kaman jirgi ne, baya jira.
Baya jira. Ai Web3 ai Ka gane?
Zaran ka ji ai Hun hun ɗin nan na uku, shi kenan.
Web3 ne yake tafiya da abubuwa guda biyu, time and opportunity. Ka gane? Idan baka sa time ɗinka ba, you won't see the opportunity. Idan baka using ɗin opportunity ba, ya Yes.
You have lose the time.
This is Web3. So Allah da ya fitar da mu kunya, aka yi tanga, aka yi ɗan girgiza Zahid, aka yi mu kuma ga namu can ana ta dama ai ba za su iya ba, dama ai kaza, ai dama kaza. To yanzu dai ba za a iya ba, yanzu a ijiye shi a gefe. Kawai yanzu abin da yake gabanmu shine ba a iya ba, eh to ba a iya ba. An iya, eh to shikenan an iya.
Yanzu ya za a yi?
So all I know shine yanzu alhamdulillah Salinga in ya samu tokenization already, kawai za a ci gaba da In za ka yi publishing ɗinka ko za a yi program, a nemo Salinga token.
Inda aka tsaya.
S menene?
SDG.
SDG ko?
Salinga Global.
This is Global Digital.
Yawwa, TV and radio.
Fine.
It's a good name.
Sadiq ma, a nemo mana Sadiq ma token. Za ka yi ma 'ya'yanka registration online ko kuma physical abin nan, ka nemo mana abin nan. Wannan shine nasarar da ƙasar Hausa ta samu. Wanda alhamdulillahi na tambayi mai rikicin kuɗi, akwai kamfanin Afirka a Pi Browser, ya ce Tanzania kawai. To yanzu fa alhamdulillah yanzu haka akwai kamfanin Najeriya namu kusan na 'yan arewa guda kusan 13 a cikin Sidra fa.
Sosai.
Plus in aka dinga plus naka, plus na ambassador Mai Shanu, plus Sadiq ma, ƙila yanzu haka akwai kwantattun kamfani kamar guda 50 zuwa 100. Namu fa na abin nan. Da Allah Pi ne ta bamu opportunity ko Sidra?
Ah, it's obvious. Sidra.
Ka gane? Gane?
To shi yasa ne wani lecture na ce fa ni inda na ci kifi nan ne Argungun ɗina.
Gaskiya ne.
Ko da Argungun su suke festival na kamun kifi, amma dai ni ban je ba, ban ci kifi ba. So don haka, amma yanzu haka ba zan faɗi ba, akwai idea ɗin da za mu yi converting daga Pi zuwa Sidra. Eh, akwai wani idea da formula ne shi za mu yi abin da ba su buƙata mu samu a Pi ɗin, za mu yi amfani da shi kuma a Sidra. Wannan idea ɗin ina jin bai wuci kwana 3 ta faɗo min ba.
To, kaga sai a ɓoye ta.
Eh.
Sai dai a bayyana nasarar.
Fine, fine and good. So alhamdulillah, yanzu kawai kiran da muke mutane shine duk mutum ya kasance, duk da dai na ji Talba ya ja kunne, creating ɗin project ɗin da ake yi ya yi yawa. Ta yaya ya yi yawa? Saboda ƙila wasu suna yi ma ba su san ina aka dosa ba.
Wani ya yi, bari
Eh, wani ya yi, fine. Yanzu wani zai ga har Adamu Jaji zai ji kan shari, ni ma zan iya. Ka gane? Sai ya zo ya shiga tukuna sai ya gane ba wai kawai.
Na tuba.
Ka gane?
In ka ce in kai ma in kai wannan tunanin, ai kana yaudaran kanka ne. Wayannan mutanen fa da su aka fara space ɗin from day one, da su aka fara. Ko kaga ba za ka haɗa kanka da wanda ainihin ya riga ya kwana a hanya ba, kai ko yanzu ne ka fara ka farka, it's not possible.
Eh, ai akwai wani, wato ka san Bahaushe kusan cikin ɗabi'ar mu shine rainin wayo. Ka fahimce ni? Yanzu kamar manipulation ɗin da aka samu a addini, a boko, a siyasa, haka yake. Yanzu da za mu ɗauki Salinga mu ce mun yarda ya fito gwamnan Kaduna.
Misali.
Misali.
Eh, misali da Allah yake bayarwa. Kada a yi misquoting. Kada a ce Adamu Jaji ya ce Salinga ya fito gwamna. Na san mutanen mu da juya magana. Misali ne yake bayarwa a cikin wannan program ɗin. Na'am.
In an tashi wani zai je ya ɗauko tsohon, ƙila lokacin da ka dinga zuwa ɗauko rake ko waye waye, za a ce Salinga ba nan yaron nan.
Na thank you. Wannan kuma ɗabi'a mu ne.
Fine. Wannan ɗabi'a ne na wannan tunanin ya sa jiya da jiyanmu da yau da ɗaya ne. Wato kwanakinmu ba canji.
Akwai wata rana, ban san ko rikicin kuɗi ya zo ofis ranar ba, a Mogadishu.
Na'am.
Mun gama program sai muka ce to bari a siyo, ka san a ɗabi'a na Bahaushe akwai inda ake sayar da kunu da yamma ko Sai muka ce da Allah je a siyo mana kunu da ƙosai, mu zauna muna sha, mu ɗauki hoto, nan da wasu shekaru zai yi amfani.
Yes.
Sai mu ce ga future millionaires a lokacin nan.
Eh, kuna gashi kunu kuke sha.
muna shan To kamar kwatankwacin maganar
Fine. Don haka a daidai wannan gaɓar zan duka zan ma mana duka ne a wannan maganar da zan yi. Na farko, duk wani wanda yake practicing ɗin addinin Musulunci yake tunanin certificate ɗin aljanna yana hannun shi, shine ya iya, to ya nuna mana certificate ɗin. Number one kenan. Ma'ana abin da nake bayani a nan shine practicing ɗin da kake na addini fahimtan ka ne. Kuma hisabi ba yana hannunka ba ne.
Yana gurin mai addini.
Yana wajen mai addinin ne. Kuma shi ne ya yo duniya kuma ya yi different tribes, different understanding. Shi yasa ake so a samu abin da ake cewa religion tolerance. Don kai musulmi ne, kada ka kalli Kirista ka ce ai ba zai shiga aljanna ba. Ka fahimce ni? Ko ka kalli pagan ka ce ai wannan ba zai taɓa musulunta ba, ko ba zai, a'a, kayanka ne, ina ruwanka? Just try to practice yours faith.
Kawai shi ke.
In ka yi scaling through, alhamdulillah, in an tambaye ka sai ka ba su amsa. To wannan manipulation ɗin da aka yi mana cewa dole sai ka bar naka ka zo nawa, sun yi maka haka ne saboda me zan faɗi a gaba. Idan aka zo maganan siyasa, kamar yadda na buga misali, Salinga ba zai iya ba saboda ai talaka ne, ai siyasa sai mai kuɗi. Sai mai kuɗin ya amfani da ku, ku zama tsani, ya tattakala sai ya tafi ya bar ku.
Kuma ya janye tsani.
Fine. Idan aka zo wajen maganan karatu na boko, a'a wai sai mai certificate, mai certificate ɗin ma sai ka je, ai sai mai kana da digiri, a kai kana da masters, a'a. To kawai you are outdated. An ɗaure ka, an yi maka manipulation. So da haka sai mu da ni da kai da mai rikicin kuɗi da ambassador mai shanu mun warware wannan ɗaurin. Ta ina? Yanzu mun tabbatar da cewa ashe ba professor ba ne professor.
A real professor shine wanda ya fahimci ilimi kuma aka gan shi ya yi a aikace. Shi yasa congratulations to alarammominmu, suna nan sun tara Pi, sun tara Sidra, kuma sun yi investment.
Ni zan baka labarin alarammomi.
Da kaje Sokoto.
La ilaha illallah.
Pi. To kaga yanzu alarammomin nan dama su suke da ilimin Qur'ani, kuma yanzu su suka samu ilimin technology. Ashe ilimi ya koma wajen saboda gashi on ground. Well, professor, akwai wani chartered accountant, lecturer ne a ABU, doctor ne kuma. Ya zo da nake mishi lecture ya kasa zama. Inda a tabarma yake, amma wallahi ya kasa natsuwa. Yana ta, a'a, sai yana ganin abun kaman ya ce wallahi na tara daktoci da professors na ABU, ina gaya musu fa ga emerging technology. Ya ce dalili shine an ɗauke ni ina da ilimin kwamfuta, lokacin payroll ake amfani da shi a ABU. Da muka zo, professors ɗin da suke da wannan ilimin accountancy da waye waye sai suna mana gani gani. Ya ce wallahi haka nan professors, saboda an zo computing system ba yanda zai yi bai iya ba, haka suka dinga ritaya. Mu muka yi musu ritaya a account. Ya ce to sai ga wani abu zai zo ya ƙara mana ritaya. Ka bai ji, to da Allah lokacin ka yi mutane 10,000,000 sun yi contribution. Rana ɗaya an saki kowa ya samu nashi. Ina wani zancen wani magana na payroll ko waye ko a tsaya ana jiran accountant ya approve. Ka fahimce ni? So wannan abun yana nuna cewa mutane idan ilimi ya zo ku shiga ne ku koya. Kuma shi Allah dama baiwan shi in most cases yana ɓoye ne a bayan abin da kake ka raina. Haka Allah yake, saboda ba kowa zai samu ba. Sai wanda ya je ya yi tawadu'u, ya yi waye. Sannan kuma mutanenmu 'yan karkara da wa lokacin maganar tawadu'u. Ana tawadu'u ne wajen wanda ya maka tawadu'u. Wato tawadu'u is reciprocal. Akwai wani hadisi Annabi yake cewa man tawadda'a lillahi arfa'ahu Allah wa man takabbara azzalahu Allah. Kuma wato wanda ya tawadu'u sai Allah ya ɗaukaka shi, wanda ya girman kai sai Allah ya ƙasƙantar da shi. Sannan kuma Annabi yake cewa yin ma tawadu, wato wanda ya maka tawadu kai mishi tawadu sai a baka sadaka, a bashi sadaka. Idan mutum ya maka girman kai baka isa ba, kai ma ka nuna bai isa ba, kai sai a baka lada, shi kuma Allah ya ƙasƙantar da shi. So don haka pioneers ɗinmu 'yan ƙauye da waye, yanzu ku ne wayayyu. An cusa muku tsoron in baka iya Turanci ba za ka iya magana ba, ba za ka iya kaza ba, ba za ka, ƙarya ne, gashi kun gani. Abin da ake magana Turanci language ne. Duk ilimin da ya zo ka ƙoƙari ne ka iya ilimin.
Yanzu lokacin da kuka zo kuna ta faɗakar da mutane akan wannan, dukan ku babu professors.
Ba shi.
5 years to now da nake maka magana babu.
Ba
Akwai wani case da ya faru lokacin maganar Zaria nan da muka dinga zuwa. Akwai wani lecturer ne a nan Poly. Kila zai kalli program ɗin nan. A lokacin nan gashi dai professor ne, I mean doctor ne, amma ya ce shi bai da Pi. Ka gani? Kuma da shi aka dinga maganar shika ɗin nan a lokacin. Da duk case ɗin, ina ji shi ne ma ya yayyafa ma case ɗin shika.
Case ɗin ruwa.
Eh, ruwa ya abu nan. Amma gashi a lokacin nan ba zan manta ba, su ɗan suna ta ƙoƙarin sa shi a hanya, ya ce shi sam wannan kawai shi kai ni fa ban yarda da wannan Pi ɗin naku ba. Amma gashi yanzu magana nake gaya maka, ya ma fi ni zaƙewa kan Pi.
Kaga lokacin yana da hijabin rashin ganewa. Da Allah ya cire mishi sai ya gane.
Yanzu akwai 'yan jaridu da yawa, kullum sai na faɗi wannan, abokai na da sukan ce Allah sarki an jefa Salinga. Yanzu wallahi abin da suke cewa ni an gaya mun hoha wannan sun jefe ka ne fa ka koma harkar yara ƙanana. Wannan shirme ne, ta ya za a yi haka? To sai gashi wayansu daga cikin su yanzu abubuwan da suke na mana ni ba na ma yi.
To
Ka gani sun wuce na fintinkau ni da ake ganin.
Ai kaga mun ba su amsa a baya, muka ce opportunity, I mean, a future belongs to those who use the opportunity.
To ka gani.
Yanzu kai har a hura ƙaho ba za su zama Salinga ba. You put a record that ba wani ɗan jaridan da ya putting ɗin record ɗin a duniyar Najeriya, babu. Ba za ka san haka sai an yi launching ma Salinga TV tukuna. Ka ga tokenizing wannan na Salinga ne. Ba wani ɗan jaridan ko wani ya zo ya kwaikwaye ka ne saboda yanzu ko Nurul Haq, na so a ce ka riga ma Nurul Haq. Dalili saboda su emerging TV a radio ne. Kai kuma all duk a lokacin da muka yi ta cewa ai ma Salinga abin nan da ka zama modern Serious, da tuntunin ai kila ta sauka.
Gaskiya ne.
So amma mun gode ma Allah da ba ta fi an bar Salinga a baya ba. So don haka bayanin da muke yi shine, mutanenmu, na farko za ka yi tawadu'u ne a inda ya kamata. Kada ka yi tawadu'u inda za ka ƙara ƙasƙantar da kanka. Ka fito ka iya, ku fito wanda 'yan siyasa mu, ku fito ku yi siyasa, halayen ku ne, kuna da shi, ga kuɗi a hannunku. Malamanmu, ku fito ku nuna ku malamai ne, ga kuɗi a hannunku. Yaranmu, duk wani experience da kake da shi, kada ka ji tsoron kowa, ka fito ka baje kolin experience ɗinka. Sannan kuma yawan yin project a cikin abin nan ma daman project ɗinka, tsoron ma da muke ji shine su kawo wani abin da mutanen mu kuma ba su iya.
Amma ai sai mu ce it's not possible.
Eh, sannan kuma a tsakani ga Allah, za a kawo level ɗin da kuma in kayi project a sa maka Sidra guda 2,000, 2000 Sidran nan da suka ce a sa, sai nan gaba mutane za su gane me ake nufi da 2000 Sidra. Yanzu kawai Allah ya taimake mu.